الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan wayewar gari a wannan rana mai sirri mai albarka, wannan rana ta Juma'a. Yau muna 22 ga watan Shawwal a wannan shekara ta 1447 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 10 ga watan Afrilu, wata na huɗu kenan a miladiya a wannan shekara ta 2026. A sunnar wannan jalisa, wannan halka, wannan zawiya, muna hantsewa da karatun diwani, salati da taslimi a irin wannan rana. Kuma in dama ta samu muke ɗan fassara baiti ɗaya zuwa biyu zuwa abin da ya sawwaka a cikin wannan littafi na yaban manzan Allah tsantsa da kirari ga manzan Allah, shine littafin diwani. To na ci karo da wannan kafiya da ake yi, duk da dai an yi wasu kafin a hattama, to amma ita na riska ana biyawa, ita za mu ɗan duba insha Allah. Yana cikin diwani na biyu, Ikisiru Sa'adat ko? Shi diwanin na biyu sunansa Ikisiru Sa'adati, wato sinadarin arzika, shine iksir, sinadarin as-sa'adat, arzika. To Allah ya azurta mu, babban arziki dai ƙaunar manzon Allah. Ita wannan gafiya tana gabatar da sallama ga manzon Allah. Ya kamata ni ma dan dana baitin koda biyu ne a rerawa ko. Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakkina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan turakkina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
سلام على طه الأمين الوجه لدى الحضرة العليا النزيه النبيه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
سلام عليه من خديم متيم بحسن مهيم ما له من شبيه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Baiti bi daman nace zan yi. Me ya ce malam?
Salamun ala Taha al-Amin al-Wajihi.
Amincin Allah ya tabbata ala Taha, a bisa wannan mai suna Ta'il arada bi qadamaika. Suna ne wanda Allah ya buɗe sura da shi, Taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Sunan manzan Allah ne saboda kiyamul lailinsa. Allah ya ce taka ƙasa ya Rasulullah. So shine Muhammad Daha Al-Amini, sunansa Muhammad Al-Amin, shine Muhammad Daha Muhammad Al-Amini Alwajihi, mai alfarma a gaban Allah, shine alwajihi. Yana da daraja, yana da alfarma, yana da matsayi, shi kaman fuska kenan. Ai wajihi alfarma kenan, matsayi a gurin Allah ya ce ake kira wajihi. Wane yana da fuska, Ai fuska matsayi da alfarma aka ce ayi ayi. Ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa فبوأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. Annabi Musa yana da fuska a gurin Allah da daraja, to ga wajihi na hakika manzan Allah. Da matsayin Annabi Musa matsayin yana nan daram, matsayin Annabi Ibrahim yana nan daram, amma ba su kai wa ma kabuna Abdullahi inda tsawa'i, ba su kai kamar dan Abdullahi ba, Rasulullahi kenan. Alwajihi mai alfarma a gurin Allah, a ina yake da alfarma?
لدى الحضرة العلياء.
A nan ga halara maɗaukakiyan nan.
النزيه النبي.
Shi tsarkakakken annabi ne, annabihi ɗan binnin annabi shine annabihi, ɗan binni watsakakke wanda ya san zamaninsa, ake damawa da shi tintintintini kuma ya zuwa abadal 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 abadi. Annabihi faɗakakke waɗakakke wayayye, manzan Allah wayayyen annabi ne. Na'am.
سلام عليه من خديم متيم.
Amincin Allah ya ƙara tabbata gare shi daga ina? Min khadimin, daga wani khadimi, mu muna kiransa gagarumin khadimin annabi. Faqad alima alaqwamu anni khadimuhu, ya ce ai bayan Allah ma waliyan sun san ni hadimin annabi ne. Fa wasala habibillahi al-habi wasiliya, can ka shiga wasa kurkura fi madhi sayyidil wara, da diwani na huɗu kenan. Wannan annabi muke shine min khadimin, daga khadimin nan mutayyamin, abin ɗimautarwa.
بحسن محين.
Da kyakkyawar fuskar nan ta manzan Allah.
ما له من شبيه.
Babu irin annabi, ba wanda yake kama da manzan Allah. Muhammad Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun marra mazalika sabbihi, ya faɗa a wani baiti. Muhammad Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun, ba wani mutum da ya kama da manzan Allah. Muhammadun basharun wa laysa kal bashari, sirful haqiqi. Muhammadun basharun la kal bashar, bal huwa kal yaquti bainal hajari. Sai Rasulullahi kenan. Duk wanda ya ce yayi kama da annabi saffihi, in an baka cigiyar wawa za a baka fanta ba sama da ka samu wanda ya ce shi irin annabi ne, to shikenan ka samu wawa cikakke. Saffihi wa awaitar da shi shine malahu min shabihi, annabi ba shi da makamanci.
محيا به شمس النهار.
Muhayyan hasken fuska ta manzan Allah, shamsun nahari, ranan nan ta wuni mai haske, bihi da hasken manzan Allah ne, kad sharakat ta yi haske, ita kanta ranar da hasken fuskar manzan Allah ta yi haske. Huwa shamsu illa annahu amma nuruhu, huwa al-ghaisu illa annahu dahara qallasa. Wani baiti ne na Shehu Ibrahim dai, shi haskensa ya game duk halitta. Wa min anwarihi qad tanawwara, daga hasken manzan Allah da halitta gaba ɗaya a duhu take dindin. Duk abin da yake a duhu in ba a samu mai haska shi ba, ba za ka gan shi ba. Tun san da ake ta magana akan salatul fati, takarda ce ta annura, an haska ta a takarda ta annura annura. Wannan hasken na sayyidul wujudi ai gaba ɗaya kaunu zalamun ne, wa min anwarihi qad tanawwara. Duk kaunu yanzu a nan inda da dare, a dare ne, ga dare ga duhu dindin, ga duhun haddari, ga duhun dare, farin wata babu, sai a zauna baka san ko mutane nawa ba ne. Amma da an kawo fitila mai ƙarfin haske, to shikenan sai kaga kowa. Ashe wannan hasken shi ke haska halitta. Shi manzon Allah shi ya haska halitta, in ba shi duhu ne. Shine nurul akwanil mutakawwinatil adami as-sahibul haqqi, sahibul haqqir rabbani, ba alif da lan jayi, sahibul haqqir rabbani, nurul akwani. Dai kaunu a ɓoye take. Ai ko hasken da ake faɗa na salatul fati ake ta magana, hasken na manzan Allah ne. Abin mamaki sai ga zamani duk ya ma ya je, duk zamani ya zo ya tabbatar mana da wannan. Yanzu wannan wayar tamu da kake kallo kana ganin ayo wasiƙa ka iya karantawa ka ga sako gani, idan aka ɗauki hasken ta shikenan, da ka ɗauki hasken da, amma da an ƙaro hasken, ashe hasken ne yake haska rubutun, ashe hasken ne yake haska hoton. To hasken annabi shi ya haska halitta. Wallahi ko kiyayyen mutum ya ji dai wannan, ko mutum yadda ko bai yadda ba, Haske ne yake bayyanar da halitta. Huwa nuru, shi annabi haske ne, annabi haske ne. Na fata a fahimci wannan. Yawwa, fa min anwari qad tanawwara, duk bayyana ƙauna daga hasken manzo Allah ne. Da an ɗauki hasken babu. Gashi nan dai a waya muna gani, don Allah an fahimta yi. Yawwa, yanzu tun la ilaha illallah, Allah mun gode, kaji, eh, Allah mun gode, eh, domin shari'a ta Allah ce, shari'a ta Allah ce. Ko duk hujja, duk abu in ba da shari'a, in ba samu shari'a daga Allah ba, man yahdillahu fa huwal muhtadi. Eh, hasken annabi kenan. Na'am.
يفوز
Wani sharakar da hasken annabi ta haskaka.
يفوز خديم.
Khadimin nan da yake yaban annabi barahama kenan, mu ma mun yi ɗamfara da takwalar shehu. Ya fuzu khadimun, duk wani hadimi zai samu rabauta.
قد تأمل
Ta'ammala fihi, in dai ya zuba ido ya yi lura da matsayin annabi. Ta'ammala lura kenan. Ta'ammala in ya lura, ba aiki ba ne. Eh, in ya lura cikin lamarin manzan Allah to zai rabauta. Allah ya ba mu rabo.
على أحمد خير الورى.
Haƙƙa ƙadirihi salatun wa taslimun, salatun wa taslimun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Salatin Allah da saliman manzan Allah ala Ahmadin su tabbata bisa mai suna Ahmadu, khairul wara, yayyar halitta ce, kamar salatin adadin nawa? Haƙƙa ƙadirihi. Wannan shine lubbu lubbu lubbu, shine sirri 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 salatul fati. Haƙƙa ƙadirihi ɗin nan wani gidarin a nan sirrin yake. Ko da za ka yi ta da ka taƙaita, ka tsallake haƙƙa ƙadirihi wa miqdaril azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Ka tsallake al-fati lima gura barakatuhu lima sabaqa sayyidina Muhammad rasulullahi ne, amma so dai ka ta full. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fati lima gura barakatuhu lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. To daga nan wa ala alihi haqqa qadrihi, haƙiƙan nan matsayin annabi babu wanda ya san haƙiƙanin manzan Allah ko sai Allah. Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahihi, shi manzo Allah ba wanda ya sani sai Allahnsa. Mafi haƙƙin matsayinsa adida sinihi, adadin rayuwarsa in ta duniya ce 63, amma walahu umrun ɗawilun qabala taqdiruz zamani. Walahu umrun ɗawilun, yana da tsawon rayuwa, biliyoyi, tiriliyoyin rayuwa, qabala taqdiruz zamani, tun kafin ma a gwada mai ma zamanin. Eh, awwalu khalqin lahi, fa awwalu khalqin lahi nuru Muhammadin, farkon halittar Allah hasken manzan Allah ne. Wa halal asala bil ladzina qad salamu, rasulullahi kenan, farkon halitta kaf hasken annabi. To kaga haka kadirihi adida sinihi, in adadin shekarunsa ne, waɗanne 63 da ka sani, ko adida sinihi adadin waɗancan wancan ba la ya'lamuha illa Allah. Eh, nan ba wanda ya san shi sai Allah.
عليه صلاة الله.
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah.
يبعد أعدائي.
Salatin nan ya nisantar mun da makiyana. Allah ya mana katangar ƙarfe da makiya. Allah ya mana katangar ƙarfe da makiya, ta nisantar da makiyana.
وكل سبيل.
Da duk wani wawa, duk wani wawa kai ya wajen mu. Eh, a'udhu billahi ana kuna min jahilina. Haka nan waza ya ce. Allah ya ce da manzo Allah wa arid anil jahilina. Ai da jahili da wawa ba kan tafiya ba ne. Ko masoyi ne in wawa ne cutar ka zai yi. Masoyin naka in wawa ne sai ya cuce ka. Mun faɗi labarin wannan wawan masoyi wanda shugaban nasa yana kwance, wani kuda iro ya damu shugaban. Kudan ya kai ya kawo shi, kuma gashi yana da son shugaban nasa. Wannan wawa ya rasa yadda zai da kudan, sai je samo kota. Eh, kota dai ta magirbi ko ta gatari, eh, ko ka ce guduma. Kudan nan zai da ku a ina zai da ku? Kudan nan ya zo bakin masoyin nan, wataƙila bakin masoyin yana ɗan bashi bashi ne, shi guda kuma nema yake yi. Dan Bahaushe yana da wata karin magana, tsohuwar karin magana ce, wai bari mu zauna ko da rabon mu, kuda ya ji rihi. Eh, wuciya zai yi an yi rihi, ya ce bari ya dawo ko da rabon sa, wataƙila uban gidan ne zai fito nan gaba. Saboda haka wataƙila ya ji wannan bashi bashin baki, kuda ya zo da a bakin wannan mai bacci. Kai wawan masoyi sai ka ɗauko kota, kuda yana kan bakin masoyi, kai masa kwan tseme.
Ya doki kudan amma har bakin masoyin. To yanzu na wace iriyar soyayya ce? To Allah ya raba mu da wawa, Allah ya raba mu da wawa da gaɓo. Eh, dan gabo gabo ne. Eh, gabo dan ungulu, in ji Bahaushe. Wa kullu safihi, da duk wani wawa.
فهو سلاحي.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine makami na. Duk wanda ya ce zai far min, ya toga annabi nan. Na ta'allaka da manzon Allah. Nasatu liman yabghi salamata wal ula yukhalli anil madahi min kulli qadi wa inna rasulullahi hami limarihi wa qad ja'a mansuran ala kulli kadihi. Wancan diwani na biyar kenan. Eh.
وهو سيفي.
Shine takobi na, mutum ya zo ya ce zai yaƙe ni.
ومغفري.
Shine kwalkwali na.
به
Da darajar annabi, da annabi rudda aka yi min raddi, aka mayan min rudda. In ma an to za a yaƙe ni, rudda sai a karere mayaƙan. Jifa suka yi, sammu suka yi, kulumboto suka yi, munafinci suka yi, tsurku suka yi, rudda anni makara kulla faqihi, makircin duk wani masanin iya makirci. Faqihi wato ba fiqihu na sanin farilla da sunna da musabi da makaruhi ba da mubdalatu ba, wannan faqihin ba, ba faqihi akan lamarin buyu'a da nikahu da sauran mu'amalatin dini ba, a kullu faqihi, faqihi a cikin sharri. To da yaban annabi aka yi min raddin sa.
عليه صلاة الله.
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah.
ويشفع فينا.
Annabi ya cece mu, ya ceto a cikin mu. Nan na same ku kuna yi, ina hawowa nan na ji wannan baitin aka na ji an karanto. Wa yashfa'u fina, manzan Allah ya ceto cikin mu. Allah sa annabi ya cece mu. Shafa'ati yawmal qiyamati haqqun wa man lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Ceton manzan Allah gaskiya ne, inda Allah ya ce ma salaka kun fi sakar haƙin kafirai, qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nutimul miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Har zuwa dai fa watan fa'uhum shafa'atu shafi'ina. To akwai shafi'ina. To mafi ceto a cikin masu ceto shine manzon Allah. Man zallazi yashfa'u indahu, man zallazi yashfa'u indahu, waye zai ceto a gaban Allah? Illa bi iznihi, sai da izinin Allah. To wanda zai fara ba izini manzo Allah. Wa yashfa'u fina, manzo Allah ya ceto a cikin mu. Fa huwa khairu wajihi, in dai mafi mai da ya ce ma alwajihi din ya sake dawo da shi. Fa huwa khairu wajihi, shine fiyayyen mai alfarma a gurin Allah.
عليه صلاة الله.
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah.
بها يستفيد.
Da wannan yawan salati yastafi ni, annabi yake zaɓa ta bauka kullum nazihi, birbishin duk wani tsaftatacce, duk wanda za a rereye shi a tantance shi a zaɓe shi, to da salatin annabi ake zaɓi, ake zaɓa ta.
عليه صلاة الله.
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah.
وآل.
Da alayen manzan Allah da sahabban nan nasa.
وكل زويه.
Da duk wanda ya jimbinci annabi, mataye ne, jikoki ne, ƴaƴaye ne, masoya zawi, mazowan manzan Allah. Malaman laure suna kiran mazowa, ana kiran su mazowa, zawi ko ahali sai a ce mazowa, wato mafiya cancantar abu, wanda suka jibinci abu shine mazowa. Na'am.
عليه من العبد الخديم.
Salatin Allah da taslimi da wannan gaisuwa, tahiyyatun shine wa'ilin, tahiyyatun gaisuwa, gagarumin gaisuwa, alaihi ta tabbata ga manzon Allah, min al-abdul khadimi, daga bawan nan barhama khadimin annabi.
تفوق تحايا الكل.
Gaisuwar tafifici gaishe-gaishen dukka.
فوه لفيه.
Fuhu cikin annabi, lifihi zuwa cikin annabi, minka ilaika kenan, da minka ilaika ya haɗa nurul mutalsam, sallallahu alaihi wa ala alihi salatan tu'arrifuna biha. Iya to dama mun ce dan tabala ne, kuma alhamdulillah Allah ya sa albarka cikin duk abin da muka yi, ya mana albarka, albarkan manzo Allah, ya ba mu ceton manzon Allah, Allah ya kare mu saboda darajar manzo Allah, ya saka shehannan mu da malaman mu da iyayen mu da dukkanin waɗanda suka ba mu gudunmawa a cikin rayuwa. Wannan zawiya Allah ya ƙara mata albarka da ci gaba na zahiri da baɗini, mazan mu da mata mu, yara da manya, na nesa da kusa, rayayyu da masu zuwa, alfarmar annabi Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.